Beat Hausa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine Sarki Duna, sarkin aska na hayin na iya. Za ku ji ainihin jawabi daga bakinsa. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, ko za ka iya gaya mana cikakken sunanka?
Sunana? Sunana Sha'aibu Salisu.
Na'am.
Sarki Duna mai yar buta.
Na'am.
Yawwa.
To, muna ta samun labari kala-kala, iri-iri game da irin magungunan da kake badawa da taimakon jama'a da kake yi. To, ko za ka iya gaya mana kaɗan daga cikin irin magungunan da kake badawa? Insha Allah.
Ai wannan irin abubuwan da ake badawa, ka ɗauko min wani babban aiki. Dan gaskiya ɓangaren taimako dai na maganin gargajiya, kusan in ce babu irin kalar da ba a badawa.
Na'am.
Sabida mu dai muna yin aiki ne ɓangare daban-daban. Da ɓangaren itatuwa haka wanda za mu je mu haƙo, mu sassaƙo, mu tono, mu tayo, mu figo a daji. Su ciyayi, itatuwa da sauransu dai. Da kuma ɓangaren ayoyin Alƙur'ani duka mukan ɗauka mu yi aiki da su, kuma cikin yardar Allah kan samu waraka. Ta wani ɓangaren mukan tsallaka ɓangaren aljanu ma.
Na'am.
Duk wani aljani da ka sani akan kawo mana mutane waɗanda suke da ciwon iska, kuma Allah yakan yi maganin abu cikin yardar Allah.
To, Malam Duna mai yar buta, kamar wani irin magani kake badawa a misali?
Ka san dai Prince Suleiman, ni wanzami ne. Kamar yadda kai magana a baya, ko da na ji baka faɗi full ɗin matsayin nawa ba kan sana'ar tawa. Ni wanzami ne, sarkin aska ne na hayin.
Ai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Ni wanzami ne, sarkin aska hayin na iya.
Yawwa.
Kuma ni ne sarkin 'yan wasan wanzamai na Kaduna State.
Yawwa.
Kuma ni ne chief security na wanzamai na jihar Kaduna. Wanda dukkan waɗansu abubuwa idan muka samu ɓatattun mutane masu ƙarya da wanzanci, mukan yi ƙoƙari ta wajen yadda za mu yi mu cafke su kuma mu gurfanar da su gaban shari'a. Muna wannan ƙoƙarin 100%. To, kamar a aiki irin namu na gargajiya kuma na wanzanci, akwai ayyuka da dama na wanzamai wanda muna yin sa. Farko dai kaga idan muka ɗauko kaman kaciya. Kaciya a yanzu ta zama kaman hawa biyu. Akwai kaciya irin ta da ta gargajiya, akwai kuma kaciya ta sa wando. To babu wacce ba ma yin ta. Walau waƴansu suna kawo mana gida ne, waƴansu mukan bi su har gida ne mu je. Sannan akwai cire beli, muna cire beli, hakkin wuya. Waƴansu kan ce masa hakkin wuya, waƴansu kan ce masa beli, irin na wuya kenan. To duka muna wannan aiki. Kamar gyaran karaya ko targaɗe ko wacce iri ce, shi ma mukan yi wannan aiki. Abin da ya shafi gyaran mace, al'auran ƴa mace, kamar akwai wasu ciwuka da suke irin iya tsira a al'auran ƴa mace, abin da ya shafi kamar mace da za ka ga ba ta yadda da namiji, ko da an yi aure tana gudu da sauransu, to wannan ma mukan yi bakin wannan aiki bakin gwargwadon iko da sauran cututtukan da suke damun ƴaƴa mata da maza gaba ɗaya ta ɓangaren da harkar sana'ar wanzanci. Sannan akwai waƴansu cututtuka yanda suka fito wanda suka ɗan yi wahalan magani, wanda za ka ga akasarin mace a yanzu, duk mace ɗaya ɗaya ce wacce za ka same ta da ciwon infection. Infection ɗin nan kuma cuta ce babba wacce ba ma matan ba har mazan suna samun ta. Kuma cutar nan in ta riga ta shiga jikin ƴa mace, takan haifar da abubuwa da dama. Kamar ɓangaren rikicin al'ada ma, abin da ya shafi hana haihuwa da ɓari, mace ta samu ciki wata ɗaya wata biyu ga ta yi ɓarinsa, duk infection yakan haddasa irin wannan matsalolin. To kuma infection yakan daɗe a jikin ƴa mace ne, yakan yi power don yakan fi sama da shekara 10. To idan mu aka kawo mana irin wannan mata ne masu irin wannan ɗauke da ciwo, gaskiya akwai maganunuwa masu ƙarfi wanda muke taimakawa da mata wayanda suke amfani da shi cikin yardar Allah kuma akan samu sauƙi. To sannan kuma akwai mata wanda za ka ga yawancin mata za ka samu mace ta haura wata shekara 30 amma tana gidan iyayenta.
Aure bai yiwu ba. Za ka samu mace, za ka ce yau ta samu mijin aure, yau duk inda namiji zuwa ɗaya zuwa biyu sai ta nemi shi ta rasa, ya daina zuwa. Wata sai an shirya maganar auren ma sai ga ya daina zuwa, ka rasa meye dalili. Wata kuma tana ɗakin mijin, idan tana da irin wannan larura za su dinga samun hatsaniya da mijin har sai ya sake ta. Faɗin yau daban na gobe daban. To wannan gaskiya wani aljani ne wannan muke mu'amala da shi ko muke aiki a kansa, wani baƙin iska ne wannan idan ya riga ya auri wannan ƴa mace mai irin wannan, to gaskiya samun ta aure fa zai a hankali. To akan kawo mana irin waɗannan mata wanda auren yake musu wahala. Farko ita mace mai irin ɗauke da irin wannan jinni za ta dinga yawan ciwon kai, kanta ina time ko da yaushe, kuma duk abin da za ta haɗiya na ƙwayan magani ko likitan za ta haɗiya in ya mata ba zai dawo ciwon kan. To wannan alamu na farko kenan da mace take ɗauke da irin wannan jinni. Na biyu, za ta dinga yawan jin faɗuwan gaba, bayan ta zai dinga riƙewa lokaci lokaci. Sannan kuma akasarin wannan mata masu irin wannan za su dinga yawan mafarkai. Mafarkin nan mace za ta iya mafarkin ruwa, za ta iya mafarkin kamar ana binta a guje, ko mafarkin rami, ko mafarkin an ɗaga ta sama da sauransu. Ƙarshe za ta dinga yin mafarki ma da shi jinnin kansa yana kwanciyar aure da ita. Ko kuma ya fito mata a wani ɗan uwanta ko wani mijinta ko wani yayanta ko wani saurayinta a kwanciyar aure. To idan mace kuma ta fara mafarkin cewa gashi ta ɗauki ciki ta haihu, to wannan jinnin fa ya aure ta. Kuma samun a raba ta da shi sai fa an yi da gaske. To duka wannan cikin yarda Allah, dan ba mu muke ba, Allah subhanahu wataala shi yake yin abu. To in aka kawo mana su bakin gwargwadon iko mukan ba da taimakon dan Allah ya za su mana an gode. Dan akan irin wannan na yi aiki a cikin shuri, na yi aiki a daji, in shiga nan in shiga nan akan irin waɗannan matsaloli na mata, kuma a samu waraka, Allah ya biya buƙata. To ka ji kaɗan daga cikin irin waɗannan ayyuka da muke Malam Suleiman.
To, ka taɓo ɓangaren mata.
Eh.
To ɓangaren maza fa, ka san su ma suna da nasu lalura.
Sosai ma kuwa.
Eh.
To shi ɓangaren maza kamar yadda na gaya, ka san su mata abin da ya sa waɗansu abubuwan ya fi yawa a kansu saboda rashin tsaro. Shi yasa za ka samu bambancin duka waɗansu shara za ka same ta kan ƴa mace ce. Saboda ita mace gaba ɗaya ka kula da ita al'aura ce ita. Akwai inda ma bata wajabta ta buɗe kawunanta ko wani sirrin jikinta za ta buɗe shi. To kuma duk irin waɗannan halittu sukan so irin wannan abubuwa. Amma shi namiji yakan ɗauki da cutan jinni shi ma. Amma shi jinnin da ya fi damun namiji kaga ya samu matsala a wajen auren shi ita ce bafulatana. Kaga bafulatana takan iya sa namiji illa, takan iya hana namiji haihuwa. Bafulatana takan iya sa namiji sha'awa ma babu. In kana ma da matar, za ka kwanciyan aure da matanka ko kana cikin yi sai ka ji alƙalaminka ya kwanta. Kana cikin yi za ka ji alƙalaminka ya kwanta, ka rasa kuma yadda za ka yi, sai dai ka haƙura. To bafulatana takan iya irin wannan sharrin. Ko kuma gaba ɗaya ma sha'awa ma ta ɗauke maka ita. Ko kuma ta hana ka auren. To duka takan kawo irin wannan matsaloli ita ma bafulatana. To namiji shi ɓangaren sa kenan na ɓangaren jinni da abin da yake faruwa da shi. Sannan ko ɓangaren kamar yadda na ɗauko maganar infection ɗin mata yadda yake sa su matsaloli da sauransu, to namijin ma fa yana da shi. Dan duka dama da namiji da namiji duka dole idan mace ta samu ciwo dole namiji ma ya same shi. Namiji ina fama da wani ciwo, akwai waɗansu ƙuraje za su fito kan kaciyan ɗa namiji. Za ka gansu ƴan yaska ne, ƴan ƙananu. Waƴannan ɗan ƙurajen farko za su fara masa ƙaiƙayi in ya sadu da mata. Da sun fara masa ƙaiƙayi wannan gurin suna gaba suna gaba za su fara kuma ruwa kamar ruwan gurji. Suna kwailayewa kansu. Suna kwailaye wannan za ka ci gaba da ka nuna baka damu ba. Kana sa sutura kana yawon ka. To za su fara zagayawa suna yankawa ne. To wannan shine muke kiransa da yankan gashi. Shi ma fa sanyin ne, duk kuma hanyar infection ce. Sannan za su dinga jin ƙaiƙayi a matse-matsinsu. Za ka dinga jin ƙaiƙayi a matse-matsinka. Ƙarshe kuma za ka fara ganin farin ruwa yana fita ta gabanka. Gaskiya akwai wani aiki da na yi jikin wani bawan Allah wanda yake tabbas ina ɗaya daga cikin irin ayyukan da ba zan manta da shi ba. Domin wannan bawan Allah na same da wannan larura ta yankan gashi ce. Sai da suka rage a jikin azzakarinsa waɗansu jijiyoyi ne kawai suke riƙe da azzakarin gaba ɗaya, da wata fata ko nama babu su. Babu su. Wannan aiki ya bani wahala.
Amma kuma Allah ya ba nasara kan shi dan an samu waraka. Sai da ya zamanto sai da na maida wannan kaciya na daidaita ta da ainihin gangan jikin kaciya. Na samu bandeji na haɗa da maganunuwan na sa, na samu bandeji na layyace ta, ƙofar fitsari kawai na ban mai. Sati da ya yi ya zo na warware wannan kaciya, na ƙara magani, na kuma maida ta na layyace ta, na kuma samun sati na biyu ya kuma na kuma warware ta. Wannan sai da muka sami sati 3 ko sati 3 ta yi ta riga ta gama haɗewa kaciyar nan tashi. To wannan aiki ya bani wahala, kuma gaskiya na samu nasara sosai. Kuma akan wannan aiki na ƙara kwas akan ɓangaren al'aura na ɓangaren ɗa namiji na irin wannan ciwo. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai godiyan Allah.
To, Sarki Duna, yanzu akwai cututtukan da yake damun mutane a wannan zamani yanzu, kamar abin da ya shafi hawan jini da kuma ciwon siga. To, kana ba da waɗannan magunguna?
Alhamdulillah, ai kamar yadda ka ji na gaya maka Malam Suleiman, ai duka waɗansu maganunuwa da kake maganan su ana ba da su bakin gwargwadon iko. Dan hawan jini akwai maganin hawan jini garanti, har idan dai mutum zai tsaya yi amfani da shi din ana warkewa, dan na warkar ya fi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Haka ciwon siga duka ba irin maganin da ba a badawa. Yawwa, in ka sami wani matsala a zo, a shirye nake, za kuma ba da maganin, kuma zan ba da lokaci kuma za a samu lafiya.
To, yanzu misali idan za a neme ka, a ina ne na farko dai me lambar wayarka?
Alhamdulillah. To ai lambar wayan tawa ita ce 070 3905 sai 999 guda uku sai 0 ƙarshe.
To, kamar adireshin ka fa, a ina kake zanne?
Ina zaune a ofis ɗina, ina nan Rafin Guza ne, layin Daudu Road, jikin masallacin Juma'a na ƙwar gidan sarki.
To, alhamdulillahi jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshe da tattaunawa da muka yi da shi Duna. Kamar yadda kuke ainihin saurare mu, za ku ji ya faɗi lambar wayarsa. To, ga masu neman sa ga adireshi ga kuma lambar waya. Allah ya ƙara mana lafiya kuma ya ba mu lafiya, ya ƙara mana lafiya da kuma abin da lafiyar zai ci. Alhamdulillahi. To, wani irin kira za ka iya yi ga al'ummar Najeriya gabaki ɗaya?
To al'ummar Najeriya, farko dai duka ina yawa al'ummar Najeriya fatan alkhairi da fatan wannan lokaci da Allah ya kawo mu. Kuma ina kira da jama'a a dinga ɗan kiyaye waɗansu abubuwa, domin gaskiya a yanzu muna cikin wani yanayi ne na ƙangi mai wuya. Sai dai mun dogara da Allah, kuma Allah subhanahu wataala yana kallon mu, yana jin mu, ya san halin da muke ciki, kuma Allah shi zai mana maganin komai. Amma game da waɗansu cututtukan da suke faruwa jikin ɗan adam, gaskiya akwai ciye-ciyen mu da yayi yawa, kuma akwai ƙarancin shan maganin gargajiya. Shi ne ke kawo mana illar waɗansu cututtukan da suke mana yawa. To nake kira da Allah ƴan uwana musulmi da waɗanda ma suke ba musulmi ba, mu rage wani shaye-shayen da ciye-ciye ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Baiwa ta Allah, yan adam suke wata ƙarya. Kadiman ilimi Allah mai hana kunya ranar gaskiya, tutar mulki mai yau da gobe.